الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu karanta darasi na biyu bayan muqaddima da muka gabatar na matnul aqidati tahawiyya, littafin al-imam Tahawi rahimahullahu ta'ala. Yana bayanin aqidar Ahlus sunna wal jama'a fil imani billahi ta'ala. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a game da imani da Allah maɗaukaki. Yana cewa naqulu fi tauhidillahi mu'taqidin, mu Ahlus sunna muna faɗa game da kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala, mu'taqidina muna ƙudurtawa, bi tawfiqillahi ta'ala, a dalilin daidaitawar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba hikimar mu bace muka samu kanmu cikin masu wannan aqida, taimako ne na Allah subhanahu wa ta'ala gare mu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan aqida har zuwa ranakun mutuwanmu. Al-Imam Tahawi ya ce aqida ta Ahlus sunna ita ce inna Allah ta'ala wahidun la sharika lahu. Lalle Allah Maɗaukaki ɗaya ne, babu mai tarayya da shi, wala shay'a mislahu, kuma babu wani abu da yake misalinsa. Wannan maganar da al-Imam Tahawi ya faɗa babu saɓani tsakanin Ahlus sunna. Ittafaqa Ahlus sunnati ala anna Allah laysa kamislihi shay'un. Aqidar Ahlus sunna ita ce shi Allah maɗaukaki babu abin da yake zama misalinsa a wannan duniya, la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Babu abin da ke zama misalin Allah subhanahu wa ta'ala ta zatinsa ko ta siffofinsa ko kuma ta ayyukansa. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Al'imamu Tahawi ya ce wala shay'a yu'jizuhu, kuma babu abin da yake gagaran Allah subhanahu wa ta'ala, wala ilaha gairuhu, kuma babu wani abin da ya cancanta a bauta masa in banda Allah. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Qadimun bila ibtida'i. Sai al-Imam Tahawi ya ce Allah da dadde ne ba tare da mafari ba, da'imun bila intihai, Allah mai dawwama ne ba tare da makura ba, babu lokacin da dawwamar Allah subhanahu wa ta'ala take karewa. Shi yasa ya ce la yafna, Allah baya karewa, Wala yabidu, kuma baya halaka. Waɗannan kalmomi guda biyu malamai suna cewa mutaqaribani fil ma'ana, suna kusa da juna ta wajen ma'ana. Alfana'u wal bidu, la yafna wa la yabidu, Allah baya karewa kuma baya halaka. Ya kawo su ne saboda ya ƙarfafa abin da ya faɗa a baya. Wa hadha iqrarun bi dawami baqa'ihi, yana tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala dawwamarsa tana tabbata, babu ranar karewanta, saboda aya ta 26 ta suratul Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Al-imam Tahawi ya ce: wala yakunu illa ma yuridu, babu abin da yake aukuwa a duniyan nan face abin da Allah ya yi nufi. Duk abin da kaga ya auku a wannan duniya, wannan abun mai kyau ne ko mara kyau ne, alkhairi ya auku ne tare da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da kyau mu bambanta nufin Allah da kuma son Allah. Allah yakan yi nufin abu ba tare da kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan abin ba. Al'irada ita ce nufin Allah subhanahu wa ta'ala, don haka yasa ya ce wala yakunu, babu abin da yake aukuwa, illa ma yuridu, sai abin da Allah ya nufi. Kamar misali a suratu Hudu aya ta 34, qawluhu ta'ala an Nuhin alaihi salam: wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Annabi Nuhu alaihi salam yana gaya ma jama'arsa cewa nasihar da nake muku ba za ta amfane ku ba in dai Allah ya yi nufin ya halaka ku. Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala shi yake nufin halakar bawa, kuma Allah shi yake nufin shiriyar bawa. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna, saboda waɗannan ayoyi na Alqur'ani, ga kuma aya ta suratul Baqara da Allah yake cewa: walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai shi Allah yana aikata abin da yake nufi ne. Fa'alun lima yurid, Allah mai aikata abin da ya nufi ne. Al-Imam Tahawi ya tabbatar da wannan cikin aqidar Ahlus sunna. La yakunu illa ma yuridu, babu abin da ke aukuwa a duniya face abin da Allah ya nufi. Wajibi ne musulmi da yadda da wannan. Sai ya ce la tablughuhul awham, harsashe baya isa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ake cewa alwahamu ma yurja kaunuhu, abinda mutum yake fatan ya auku shi ake ce ma harsashe. Yana hange, yana tunani, yana zato, sai a ce yana harsashe. Wannan shi ake cewa alwahmu da Larabci. Wato ayyazunnu annahu ala sifati kaza. Aqidar Ahlus sunna ita ce duk sa'ilin da kai tunanin Allah yana kama da kaza, to kafin ka tashi ka tabbatar ƙarya ne. Allah baya kama da abin nan da tunaninka yayi kawo maka. Wannan shi ake cewa la tablughuhul awham, harsashe na ɗan adam baya isa ga siffar Allah. Bi ma'ana ya zunnu annahu ala sifati kaza. Abubuwa guda biyu: akwai abin da ake cewa alwahmu, sannan akwai abin da ake ce ma alfahmu. Alwahmu shine harsashe, alfahamu wannan ana kiransa fahimta, ma ya hasuluhu al-aqlu wa yuhitu bihi, shine ka zauna kana amfani da hankalinka wajen tunani bisa dogaro da wasu dalilai. Akan waɗannan dalilai sai ka hukunta yanda siffar Allah subhanahu wa ta'ala take. To wannan ana ce masa alfahamu, fahimtar ka ita ce ta baka wannan. Alwahamu shine ka zauna kana tunani yanda siffar Allah subhanahu wa ta'ala take ba tare da an samu wata hujja da ka dogara da ita ba. To wannan shi ake cewa alwahamu, kana iya cewa shirme. Mutum ya zauna yana suranta yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba tare da ya dogara da wata hujja ba. To waɗannan abubuwa guda biyu, alwahmu wal fahmu, da harsashe da fahimta wanda aka dogara da wata hujja, Na kawo yadda siffar Allah subhanahu wa ta'ala yake, waɗannan abubuwa guda biyu duka ba sa isar da bawa zuwa ga fahimtar haƙiƙanin siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wala yuhituna bihi ilma. ‘Yan adam ba sa kewayen Allah subhanahu wa ta'ala da sani, ba sa sanin wani abu game da Allah sai abin da Allah ya ga dama su sani. Don haka ka zauna kana tunani ga yanda siffar Allah take, kana ɓata lokacinka ne, don ba za ka taɓa cimma haƙiƙanin siffar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda shi Allah a lokacin da ya halicce ka, ya ba ma ƙwaƙwalwarka ƙarfin abin da za ta iya ɗauka. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta iya ɗaukan haƙiƙanin siffan Allah. Don haka duk inda tunanin ɗan adam ya kai, ya tabbatar wannan tunanin nasa bai kai shi ga gaskiya game da siffar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Al'imamu Tahawi ya saka wannan a cikin farkon bayaninsa game da al'imanu billahi azza wa jalla. Wajibi ne ka yarda da cewa harsashe na ɗan adam baya cimma haƙiƙanin siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ya ce wala tudrikuhul afham, fahimta ba ta rizkan Allah Maɗaukaki. Ya kaga ya fara da harsashe, sannan ya kawo bayani akan fahimta, saboda harsashe ana yin sa ne ba tare da an dogara da wata hujja ba, amma fahimta ana yin ta ne saboda dogara da wata hujja. Akwai hujjoji da ka dogara da su, waɗannan hujjoji su suka sa kake tunanin ga yanda haƙiƙanin siffan Allah yake. Wannan shi ake cewa fahimta. Fahimtarka ba ta isa ga haƙiƙanin siffar Allah, haka nan kuma harsashe baya isa ga haƙiƙanin siffan Allah. Ya ce wala tushbihuhul anam, amma a wasu littafan sai aka sanya ya'un, wala yushbihuhul anam, talikai ba sa kama da Allah. Don haka in ma za ka duba wata halitta ne da take duniya, da duk abin da ke kan duniya ana ce masa al'anam, ma zahara alal ardi min jami'il khalqi, duk wata halitta da take kan doron duniya ita ce ake kira al'anam, kamar yadda kalmar ta zo cikin suratul Rahman. Al-imam Tahawi ya ce wala yushbihuhul anam, halittu ba sa kama da Allah. Don haka wani malami cikin malaman sunna na farko da ake kiransa Nu'aymu bin Hammad yake cewa man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi, duk wanda ya kwatanta Allah ya kamanta shi da wani abu cikin halittunsa, faqad kafara, wannan mutumin ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ankara ma wasafa Allah bihi nafsahu, kuma wanda ya musanta abin da Allah ya siffanta kansa da shi, faqad kafara, shi ma ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kwatanta Allah da wata halitta, to mutum yana kafirta. Idan mutum ya musanta wata siffa da Allah ya bayyana yana da ita, imma a cikin ayar Alqur'ani ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma mutum yana kafirta. Allah shi kare mu. Sai ya ce wa laysa fi ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun, babu wata siffa da Allah ya ba ma kansa cikin Alqur'ani ko wata siffa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma Allah. Idan ka ji an ce ga wata siffar Allah a cikin Alqur'ani, ko ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata siffa ta Allah a cikin hadisi, da wannan siffa kada ka ɗauka tana kama da siffa na halittar Allah, saboda ayar da take gaba zai yi bayani a kanta. Al-Imamu Tahawi ya ce aqidar Ahlus sunna hayyun la yamutu, shi Allah mai rai ne baya mutuwa, qayyumun la yanamu, Allah mai tsayar da komai ne, don haka baya bacci. Saboda aya ta 255, Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Idan aka ce al-qayyum, malaman sunna suna cewa yana ɗaukan fassara kashi biyu. Allah qa'imun bi nafsihi, yana tsayuwa da kansa, sannan kuma Allah yana tsayar da komi. Duk wani abu wanda kaga yana da rai ko ba shi da rai, sarrafa wannan abin aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa Allah baya bacci, ya talauta wannan, ya azurta wannan, ya halicci wannan, ya kashe wannan. Haka aikin yake, babu dare babu rana. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Al-imam Tahawi ya ce khaliqun bila hajatin. Aqidar Ahlus sunna ita ce shi Allah mahalicci ne, wato mai halitta ne ba tare da yana da wata buƙata ba. Eh, Allah yana halitta, amma idan yayi halittan kar ka ɗauka yayi wannan halitta saboda yana buƙatar ta. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Raziqul lahum bila mu'na. Allah subhanahu wa ta'ala mai azurta bayinsa ne ba tare da wata ɗawainiya ba, wato babu wata wahala, bila saqlin wala kulfa. Allah baya samun wahala wajen azurta bayi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. A suratu Zariyat. A suratu Fatir Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Kaga waɗannan ayoyi sun tabbatar da cewa Allah baya buƙatar komai wajen halittunsa. Ya halicci bayi domin su bauta masa. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq zul quwwati matin. A suratu Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. A suratul An'am aya ta 14 ya ce qul a ghayra Allahi attakhizu waliyan fatira as-samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Ga hadisin Abu Zarr al-Ghifari wanda yake Sahihu Muslim da al-Musnad al-Imam Ahmad: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'a'ataitu kulla insanin mas'alatahu lam yanqus dhalika min mulki shay'an. Da dai a ce bayin Allah mutane da aljanu za su haɗu wuri guda su yi ta roƙon Allah buƙata, kuma Allah ya biya ma kowa bukatarsa. Fa'a'ataitu kulla insanin minhum mas'alatahu lam yanqus zalika min mulki shay'an. Wannan baya rage wani abu daga cikin mulki na, illa kama yanqusul baharu an yugmasal makhitu gamsatan wahida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce face kamar a ɗauki allura a tsoma ta a teku a ɗaga. To abin da wannan allura ya ɗauka shine gwargwadon na ƙasar da aka samu daga mulkin Allah subhanahu wa ta'ala inda zai azurta dukkan halittunsa. Saboda haka Allah baya buƙatar komi wajen bayinsa, shi ake nufi da raziqun lahum bila mu'una. Al-Imam Tahawi ya ce mumitun bila makhafa. Aqidar Ahlus sunna ita ce Allah mai kashewa ne ba tare da fargaba ba, zai kashe mutum kuma baya tsoronsa. Babu wanda ke da wannan siffa sai Allah. Ba'isun bila mashaqqa, Allah mai tada matattu ne ba tare da samun wahala ba, yana tada matattu ba tare da ya samu wahala wajen tayar da su ba. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Sai ya ce ma zala bi sifatihi qadiman qabla khalqihi. Allah bai gushe ba, yana tare da siffofinsa da dadewa tun kafin ma yayi halitta. Duka wata siffa da kaji an jingina ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ka tabbata wannan siffan Allah yana tare da ita tuntuni tun kafin ma yayi halitta. Lam yazdad bi kaunihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi. Samar da waɗannan halittu bai ƙara ma Allah wani abu wanda da can Allah ba shi da shi kafin ya halicci waɗannan halittun ba. Wato dan yayi halitta, wannan halittar da Allah ya yi bai samar masa wata riba wacce dama can bayi tare da ita ba sai a bayan yayi wannan halittar. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗaukakansa tun kafin ya halicci duniya. Halittan duniya bai samar masa wannan ɗaukakan ba.
Kuma bai ƙara masa komi ba. Wa kama kana bi sifatihi azaliyan, kamar yadda Allah ya kasance yana tare da siffofinsa tun asali, tuntuni Allah mai ɗaukaka ne, Allah mai halitta ne. Dukkan wata siffa da kaji ana jingina ta ga Allah, wannan siffan tana tare da shi tun asali. Kadhalika la yazalu alaiha abadiyan, kamar yadda tun asali Allah yake tare da siffofinsa, to haka nan kuma Allah ba zai gushe ba, yana tare da waɗannan siffofin har abada. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Laisa munzu bada'a khalqal khalqa, a wata riwayar kenan na al-Imam Tahawi. A wani littafin kuma ana cewa laisa ba'ada khalqil khalqi istafada ismal khaliqi, ba wai sai a bayan yayi halitta sannan ya samu sunan al-khaliqu ba. Kaga daga cikin sunayen Allah akwai al-khaliqu, Allah mai halitta ne. To shin sai da Allah ya yi halitta kafin ya samu wannan suna? Aqidar Ahlus sunna ita ce a'a, tuntuni Allah subhanahu wa ta'ala yake da wannan suna al-khaliqu. Wala bi ihdasihi al-bariyya, kuma ba wai sai da Allah ya kirkiro duniya. As-sahara'u nusibat ila al-barri, idan aka ce al-barru ana nufin doron ƙasa, ba sai da Allah ya kirkiro doron ƙasa istafada ismal bari sannan ya samu sunan albari mai kirkiro halitta ba. Wato tuntuni Allah yana tare da wannan suna tun kafin ma ya halicci duniya din. Lahu ma'anar rububiyyati wala marbub, Allah yana tare da ma'anar renon halitta ba tare da an samu abu reno ba. Yana tare da wannan ma'ana na mai renon halitta tun kafin a samu abin reno. Kamar misali, tun Allah Maɗaukaki bai halicci ɗan adam ba ake kiran shi rabbu, mai reno. Don haka wannan siffa tana tare da Allah tun kamun a samu abin reno. Wa ma'anar khaliqiyya, kuma Allah yana tare da ma'ana na halitta. Wannan siffa ta cewa Allah mai halitta ne, wannan siffan tana tare da Allah. Wala makhluq, kuma tun ba a samu abin halittan ba. Yani anna Allah subhanahu wa ta'ala mawsufun bi annahu ar-rabb qabla an yujada marbubun, wa mawsufun bi annahu khaliqun qabla an yujada makhluqin. Allah ana siffanta shi da cewa mai renon halitta ne tun kafin a samu abin renon. Sannan ana siffanta Allah da cewa mai halitta ne tun kafin a samu abin halitta. Al-Imam Tahawi ya ce wa kama annahu muhyil mauta ba'da ma ahya. A wata riwayar sai aka ce ba'da ma ahyahum, kamar yadda Allah mai raya matattu ne, muhyil mauta ba'da ma ahya, bayan ya raya su, sai a ce Allah mai raya matattu. Yaushe ake cewa Allah mai raya matattu? Yace bayan Allah ya raya su. Sai ce to ba wai sai bayan Allah ya raya matattun ake kiran shi muhyil mauta ba. Istahaqqa hadha isma, Allah ya cancanci wannan suna a kira shi muhyil mauta qabla ihya'ihim, kafin ma Allah ya raya su. Don haka ba sai Allah ya raya matattu a lahira sannan za a kira shi mai raya matattu ba. Tun daga nan duniya Allah yana da wannan suna. Kadhalika istahaqqa ismal khaliqi qabla insha'ihim, haka nan Allah ya cancanci a kira shi mai halitta tun kafin ma ya samar da halitta, wato ta dan adam. Zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir. Yace wannan saboda shi Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wa kullu shay'in ilaihi faqir, kuma dukkan komai mai buƙata ne wajen Allah. Wannan aqidar Ahlus sunna kenan. Wa kullu amrin alaihi yasirun, kuma a kowane al'amari akan kaddaran Allah wannan al'amari yake tafiya. La yahtaju ila shay'in, Allah baya bukatan komi. Sannan sai ya kawo aya ta suratu Shura, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ke kamar misali da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi Allah mai ji ne mai gani. Khalaqal khalqa bi ilmihi, Allah ya halicci halittu da iliminsa. Wa qaddara lahum aqdaran, Allah ya kaddara musu kaddarori daban-daban saboda ayoyin Alqur'ani. Kamar misali Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa khalaqa kulla shay'in Faqaddarahu taqdira. Ko a suratul Qamar Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Da kuma suratul Ahzab aya ta 38, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Da suratul A'la Allah ya ce allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Don haka kenan duk abin da ke gudana kaddara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa daraba lahum ajalan, Allah shi ya buga ajali ga 'yan adam. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nahl aya ta 61 yana cewa fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin 'yan adam ya zo ba a jinkirta musu sa'a guda, sannan kuma ba a gaggauta amsar rayukansu kafin wannan lokacin. Wato kenan kowa yana da ajalinsa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna saboda nassin ayar Alqur'ani. Kuma wata ayar ta suratu Ali Imran aya ta 145 Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Baya yiwuwa ga wani rai wannan rai ya mutu face da izinin Allah. Wato ajali ne wanda Allah Maɗaukaki ya riga ya rubuta tuntuni. Ga hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda yake cikin Sahihu Muslim. Wata rana Ummu Habiba matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa radiyallahu anha tana addu'a ta ce Allahumma amti'ini bi zawji Rasulallah, ya Allah ka jiyar min da daɗi, wato ka bani jin daɗi, kada ka amshi ran mijina manzon Allah, ka bar shi da rai. Wa bi Abi Sufyan, haka nan Abu Sufyan mahaifina, wa bi akhi Muawiya, dan uwana Muawiya shi ma a bar shi da rai. Ummu Habiba tana roƙon Allah ya bar manzon Allah da rai, ya bar mahaifinta da rai, ya bar dan uwanta Muawiya da rai, kar ya kashe su. Ta jin daɗi tana ganin su. Sai manzon Allah ya datse mata wannan addu'a yana cewa qad sa'alti Allah li ajalin magruba, ki roki Allah akan ajali da an riga an buga ma kowace halitta, wa ayyamin ma'duda, kwanaki da suke kirgaggu. Allah ya ƙirga kwanakin da ya ba mu kowane ɗan adam da shekarun da aka bashi, wa arzakin maqsuma, sannan arzikin ma an riga an rubuta, durom kaza na ruwa za ka sha a duniya, in ya ƙare ba a baka ko da kofi ɗaya. Abincin da za ka ci buhu kaza ne na shinkafa, buhu kaza na masara, tumatir ƙwaya kaza za ka ci, komi Allah ya rubuta, in ji Annabi Muhammad. Wa arzakin maqsuma, sai manzon Allah ya ce ma Ummu Habiba lan yu'ajjila shay'an qabla ajalihi, Allah ba zai taɓa gaggauta wani abu kafin ajalinsa ba, wa lan yu'akhkhira shay'an an ajalihi, kuma Allah ba zai taɓa jinkirta wani abu idan lokacinsa yayi ba. In lokacin nan yayi to Allah zai karɓa, idan lokacin bai yi ba Allah maɗaukaki ba zai karɓi ran mutum ba. Sai manzon Allah ya ce walau kunti sa'alti Allah an yu'izaki min azabin nari wa azabil qabri kana khairan wa afdal. Da roƙon Allah zaki yi ya tsare ki daga azaban wuta in kin mutu, saboda mutuwar da dole sai an yi, kuma idan an mutu ɗayan biyu ne, ko dai azaba ko ni'ima. To da ma wannan addu'a kike Allah ya kare ki daga azabar wuta da azaban kabari, manzon Allah ya ce da shi ya fi miki kuma falala. Don haka aqidar Ahlus sunna ita ce Allah ya saka ma kowane ɗan adam ajali kuma ba zai ƙetare wannan ajalin ba. Kaga kenan da a ce addu'a tana kawar da wannan ajali, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kwaɓi matansa akan wannan addu'a da take ba, Ummu Habiba, Allah shi ƙara mata yarda. Don haka kenan babu addu'an da ɗan adam zai yi wanda a dalilin wannan addu'a Allah Maɗaukaki ya hana shi mutuwa. Wannan ajali Allah ya riga ya rubuta, idan lokaci ya yi dole a bar duniya. Allah shi kyauta ƙarshen mu. Al-Imam Tahawi ya ce mas'ala ta 23, lam yakhfa alaihi shay'un min af'alihim qabla an khalaqahum. Wani abu game da ayyukan bayi bai ɓuya ga Allah ba tun kafin ya halicce su. Wato tun kafin Allah ya halicci mutum ya san duk abin da zai shiga wuri kaza, zai fita, zai aikata kaza, ran kaza zai mutu, Allah ya sani. Wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum, Allah ya san abin da mutane za su aikata tun kafin ma ya halicce su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda ya taho cikin ayar Alqur'ani, kamar yanda ya zo kuma cikin hadisin manzon Allah. Ka duba Suratul Anfal aya ta 23, Allah ya ce: "Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, walau asma'ahum latawallawhum mu'ridun." Da Allah ya san akwai alheri tare da waɗannan, da Allah ya ba su daman ji. Tunda kaga Allah bai ba su daman ji ba, ba su iya ɗaukan wa'azi. Wannan tuni Allah Maɗaukaki ya san kafiri zai yi kafirci kafin ma Allah ya halicce shi. Don haka wannan aqida ce ta Ahlus Sunna. Al-Imam Tahawi ya ce: "Wa amarahum bi ta'atihi", Allah ya yi umarni ga mutane su yi masa biyayya, "wa nahahum an ma'siyatihi", Allah ya hana su su saba mishi. "Wa kullu shay'in yajri bi qudratihi", duk abin da ka gani a duniya yana gudana ne da ikon Allah, "wa mashi'atihi", da kuma nufin Allah. Abubuwa guda biyu, nufin Allah da kuma ikon Allah. "Wa mashi'atuhu tanfuzu", nufin Allah shi yake wanzuwa. Duk abin da kaga yana aukuwa a duniya da nufinsa, ba haka kawai abin yake aukuwa ba, ba gagaran Allah yayi ba, tsari ne na Allah, shi ya tabbatar hakan ya auku, don haka abin yake aukuwa. Shi yasa ya ce: "Wala mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahum." Bayi ba su da wani nufi sai abin da Allah ya yi musu nufi, sai abin da Allah ya nufa gare su. "Fama sha'a lahum kana wa ma lam yasha lam yakun." Abin da Allah ya nufa zai auku ga mutane shi yake aukuwa, abin da Allah bai nufa ba baya aukuwa. Wannan aqidar Ahlus Sunna kenan, saboda ayoyin Alqur'ani da yawa, kamar misali aya ta 31 ta Suratul Dahr: "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima." Ba za ku yi nufin wani abu ba sai fa in Allah ya yi nufin wannan abin. Idan ka yi nufin za ka aikata wani abu, to sai nufinka ya dace da nufin Allah kafin wannan abin ya auku. Idan nufinka bai dace da nufin Allah ba, aikin banza ne. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani kuma mai hikima. A don haka duk abin da kaga ya auku a duniya akwai hikima, ba shirme ba ne. Allah baya shirme cikin ayyukansa. Dukkan abin da ya auku a duniya na alkhairi ko kuma sharri, akwai hikimar Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikinsa. Abin da baka sani ba sai ka bar iliminsa ga Allah kawai, amma komi ke aukuwa yana da hikima. Wata aya ta 29 ta Suratu Takwir, Allah ya ce: "Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin." A Suratul An'am aya ta 112: "Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu." Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya ga manzon Allah hankalinsa yana tashi saboda yadda kafirai suke saba ma Allah, sai Allah ya masa matashiya: "Walau sha'a rabbuka", da Allah mahaliccinka ya kai Muhammad da yayi nufi, "ma fa'aluhu", da ba su yi abin da suke yi ba. Kenan duk abin da kafirai suke yi da nufin Allah. A Suratu Yunus aya ta 99 Allah ya ce: "Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a." Da Ubangijinka yayi nufi, da duk wanda ke cikin duniya yayi imani, duk ɗan adam, da ba a samu kafiri ba. Saboda haka wanda ita ce aqidar Ahlus Sunna, duk abin da ke aukuwa a duniya da nufin Allah. Ya hadi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda yayi nufi, wa ya'simu wa yu'afi man yasha'u fadla, Allah shi yake tsaro, Allah yake rangwanta ma wanda yayi nufi. Idan Allah ya baka tsaro, Allah ya baka lafiya, ya sassauta ma rayuwarka, ba gata kake da shi a wajen Allah ba. Al-Imam Tahawi ya ce aqidar Ahlus Sunna, Allah ya baka ne fadlan, saboda falala kawai, illa iyaka. Amma ba wai dan kyanka ko asalinka ko iliminka shi yasa Allah ya maka wannan falala, ya baka lafiya, ya baka tsaro, ya baka dukkan wata ni'ima ta duniya. Ya baka ne kawai saboda falala. Tuntuni Allah ya rubuta wane zan bashi dukiya, don haka ka samu, illa iyaka. Wa yudillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda yayi nufi. Wa yakhzulu, Allah yana kaskanta dan adam, a baka cuta, a jefa ma bala'i, wa yabtali, a jefa mar bala'i, a jarabce shi ta hanyoyi da yawa. Idan kaga mutum ya samu talauci ko kaskanci, Ko bala'i ya aukan masa, Allah shi ya rubuta wannan abin ya auku gare shi, saboda ya Allah bai san shi la adilan nan kuma saboda adalci. Ba a jingina zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bayani akan wannan idan ya zo magana akan a babi na kaddara. Nan yana bayani ne akan babi na imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wajibi ne ka yarda idan wata ni'ima ta same ka, falala ce ga Allah. Idan bala'i ya same ka, adalci ne daga Allah. Don haka Allah baya zalunci. Wannan yana babi na imani da Allah. Me ya dalilin da kan sa Allah ya ɗaukaka wane ya ƙasƙanta wane? Wanda kuma sai mun zo bayani akan kaddara, wanda yana cikin wannan littafin insha Allah. Amma dai aqida ta Ahlus sunna, idan musiba ta samu musulmi, baya jingina ta ga kowa face Allah. Sannan kuma shi Allah baya zaluntarsa, don haka yana jingina wannan abin ga Allah bisa adalci. Allah, kai ka saukar min da kaza saboda adalci, Allah ka yaye min. Ba a jingina zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa kulluhum yataqallabuna fi mashi'atihi, haka ne ko? Duka bayin Allah suna jujjuyawa ne cikin nufin Allah. Wato duk ɗan adam da ka gani, wane ya samu wani matsayi, wane ya rabu da wannan matsayi, ɗaukaka da ƙasƙanci wanda ke samun ɗan adam yana gudana ne fi mashi'atihi, a cikin nufin Allah subhanahu wa ta'ala, baina fadlihi wa adlihi, tsakanin falalan Allah da kuma adalcin Allah. Wa huwa muta'alin, Allah mai ɗaukaka ne, wato ya fi ƙarfi. Allah ya fi ƙarfi anil abudadi, ya samu kishiya, ya fi ƙarfi, ba a jingina kishiya ga Allah. Wal andadi, kuma ba a jingina sa'a ga Allah, a ce wane ya yi daidai da Allah, a ce wane ya yi kishiya ga Allah. Babu wata halitta da za ta samu ɗaukaka har da za ta zamanto kishiya ga Allah. Sannan ba a samun wani wanda zai samu wata daraja wanda zai kai daidai darajan Allah subhanahu wa ta'ala. La radda liqada'ihi, babu wanda ya isa ya tunkuɗa hukuncin Allah. Saboda haka Allah mai cikakken iko ne. Wala mu'aqqiba li hukmihi, kuma babu wanda ya isa ya tuhumci hukuncin Allah. Don me Allah ya ɗaukaka wani? Don me Allah ya kaskanta wani? Babu wanda ke da ikon tuhumar Allah akan haka. Wala galiba li amrihi, babu mai rinjayar al'amarin Allah. Idan Allah ya hukunta wani abu, sannan a ce kai ka gagari Allah. Duk abin da Allah ya tsara, dole bawansa ya bi wannan tsari. Al-Imam Tahawi ya zo ƙarshen bayani da ya yi akan abubuwan da ake buƙatar musulmi yadda da su, aqida ta Ahlus sunna, sai ya ce amanna bi zalika kullihi, mun yi imani da duk abin da muka ƙirga ɗin nan baki ɗayansa, wa aiqanna, kuma mun tabbatar, anna kullam min indihi, duk abin nan da muka faɗa ba ƙirƙirowan Ahlus sunna ba ne, magana ce wadda kowace tana da ayar Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah, wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. To abin da al-Imam Tahawi ya faɗa ɗin nan, la khilafa baina ahli sunna, bi ma'ana fi ma zakara kullahu, duk abin da ya faɗa an samu ittifaƙin Ahlus sunna, sai dai matsala guda daga cikin abin da muka karanta ɗin nan, wurin da aka samu damuwa na saɓani tsakanin malaman sunna game da abin da al-Imam Tahawi ya faɗa, shine a farkon bayani da yake yi wajen siffanta Allah, yake cewa qadimun, Allah da ɗaɗɗe ne, bila ibtida'in, ba tare da mafari ba, da'imun, Allah dawwamamme ne, bila intiha'in, ba tare da ƙarshe ba. Kaga waɗannan maganganu da ya faɗa, malaman sunna sun ce akwai gyara. Daga cikin waɗanda suka yi magana akan haka akwai marigayi Bin Baz rahimahullahu azza wa jalla. Qadimun bila ibtida'i, al-Imam Tahawi ya ce Allah daɗaɗɗe ne ba tare da mafari ba. Shin ana jingina daɗewa ga Allah? Bin Baz ya ce hazal lafzu, wannan lafazi da ya taho cikin littafin al-Imam Tahawi, qadimun, Allah da dadde, lam yarid fi asma'illahi husna, bai taho cikin sunayen Allah kyawawa ba. Wato inda zaka binciki kalmomin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za ka samu alqadim daga cikin sunayen Allah ba. Sannan ya ce Wa asma'ullahi tawqifiyya, sunayen Allah tauqifiyya ne. Abinda ake ce ma tauqifiyya shine abinda wata fahimta ba ta shiga cikinsa, wato baka da ikon ka kirkiro wani abu ka jingina shi ga Allah a matsayin suna, sai dai ka bari abinda Allah ya siffanta kansa da shi shine zaka siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da shi, ko kuma abinda ya taho cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jingina kalma ta alqadimu ga Allah subhanahu wa ta'ala kuskure ne. Dalilin da yasa malamai suke cewa kuskure ne saboda baya cikin Alqur'ani kuma baya cikin ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yanbaghi adduhu fil asma'il husna li'adami subutihi min jihati naqli. Bai tabbata ba a cikin Alqur'ani kuma bai tabbata a cikin hadisan manzon Allah ba. Abin da ya fi dacewa a siffanta Allah da shi shine abin da ya tabbata cikin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Idan ka duba Suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwal awwal wal akhiru, Allah shine na farko kuma Allah shine na ƙarshe. Wannan shine mafi dacewa idan za a siffanta Allah a ce huwal awwal, Allah shine na farko, maimakon a ce alqadim, Allah daɗaɗɗe ne, saboda kalmar daɗewa ba ta zo cikin sunayen Allah ba. Amma al'awwalu al'akhir sun zo cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya zo kuma a Sahihu Muslim a hadisi na 2713, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum zai kwanta, kamar yadda ya tabbata a sunnarsa, ya kamata mutum ya kwanta a tsagin damansa, sannan ya ce Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqbi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Kaga wannan kalma ta al-awwal wal akhir ta zo cikin Alqur'ani kuma ta zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a siffanta Allah da cewa Allah al-awwal ne yafi a siffanta shi da cewa Allah al-qadimu ne, saboda kalma ta alƙidamu kalma ce da ainihi philosophers su suke amfani da ita wajen siffanta mahaliccin duniya. Faƙaulu shehi qadimun bila ibtida'in da'imun bila intiha'in huwa bi ma'ana ismihi al-awwal wal akhir. Don haka mutum ya ce Allah shine na farko ya fi a ce mutum ya ce Allah qadimun da dadde ne. Wannan shi ne maganar, ita ce maganar Bin Baz rahimahullahu ta'ala, kuma ba shi kaɗai ba, hatta Muhammad Nasir Dinin Albani yana ta'aliki ma littafin al-Imam Tahawi yayi magana akan haka, yana cewa fi nafsi al-mawdi fi ta'liqi ala Tahawiya i'lam annahu laysa min asma'illahi ta'ala al-qadim. Albani yace ya kamata ka sani daga cikin sunayen Allah babu al-qadim, da dadde, wa inna ma huwa min isti'mal al-mutakallimin. Fa inna al-qadima fi lughati al-arab allati nazala biha al-Qur'an huwa al-mutaqaddimu ala ghayrihi. Idan aka ce da dadde ana nufin wanda ya riga wani. Haza qadimun lil atiq wa haza jadidun lil hadis, inji Albani yace sai a ce wannan da dadde ne idan ana magana akan tsoho, idan ana magana sabo sai a ce haza jadidun da larabci. Fa idza wujida al jadid qabla qila lil awwal qadim. Idan abu na farko sai ya samu wani, wato wanda ya riga shi, sai a ce wannan ya daɗe fiye da na farkon can. Don haka a larabci kalma ta daɗaɗɗe ana faɗanta ne wato ga wani abu wanda ya riga wani, bai kamata a jingina ta ga Allah ba. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana a Majmu'u Fatawa mujallar na farko shafi na 245, da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Bada'i'us Sana'i' Abin nan Albada'i yana cewa yajuzu wasfuhu subhanahu bil qidam bi ma'ana annahu yukhbiru anhu bidhalika, wa babul akhbar awsa'u min babi sifat at-tawqifiyya. Ibn al-Qayyim yana magana akan mas'ala ta jingina dadewa ga Allah, yace kana iya amfani da kalmar dadewa idan zaka ba da labarin Allah, sai a ce Allah ai ya daɗe wato fiye da dukkan halittu da aka sani. Ta wajen bayanin Allah in zaka ba da labari sai ka ce Allah ya daɗe, wannan malamai suna cewa baka yi laifi ba. Amma in zaka sa shi a cikin sunayen Allah, nan ne fa ake samun laifi, saboda sunayen Allah kirgaggu ne. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, in za ku kira su sai ku kira shi da waɗannan sunayen. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Tunda Allah ya ƙayyade sunayensa waɗanda ya sanar da mu cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah, bai kamata a saka wata sunan da bata cikin su ba. Wannan yana cikin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko, shafi 162. Don haka in zaka ba da labarin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar misali wani yana cewa shin Allah nan ya daɗe, sai ka ce na'am, huwa qadimun, huwa subhanahu wa ta'ala qadimun, Allah daɗaɗɗe ne, kamar kana ba da labarin Allah ne, nan ba laifi ba ne. Ko ana cewa akwai Allah, sai ka ce na'am, huwa mawjudun, Allah samanne ne, wato akwai shi. Kaga kalma ta mawjudun ka jingina ta ga Allah, alhali kuma ba ta cikin sunayen Allah. Me yasa ka jingina ta ga Allah? Saboda bayani ga mutane su san akwai Allah, sai ka ce innahu mawjudun wa huwa zatun qa'ima bi nafsiha. Dan wani na cewa laysa bi, amma a sa cikin sunayen Allah shine yake zama laifi. Ya'ani yukhbaru an Allah azza wa jalla bi annahu qadim la sifatan lahu wal qadim laysa isman lahu. Ibn al-Qayyim yana cewa ta wajen bada labari don an ce Allah da ɗaɗɗe ne babu laifi, amma a saka alƙadim cikin sunayen Allah wannan laifi ne. Sai ya ce ma yutlaqu alaihi fi babil asma'i wa sifati tawqifi. Idan za a siffanta Allah ko za a faɗi sunan Allah, to ba a ɗauko wata kalma sai kalmar da take Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Wa ma yutlaqu alaihi min al-akhbar la yajibu an yakuna tawqifiyyan. Amma idan za a bada labarin Allah, to ba sharaɗi ba ne ya zamanto an ɗauko sunan Allah da ke cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Ana iya amfani da kowace kalma saboda a siffanta Allah. Allah shi samun gane. Don haka misali, kamar yanda wasu suke ganin kuskure ne a ce ma Allah Ubangiji da Hausa, saboda kalma ta Ubangiji kalma ce da take gwada Allah subhanahu wa ta'ala kamar uba ne ga wani, alhali kuma shi Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifi kowa ba. Don haka wannan kalma ta Hausa da ake cewa Ubangiji sai ya zamanto kamar ta saba ma ka'idar da ke Alkur'ani, tunda kalmar tana gwada cewa uba ne, shi kuma Allah bai haifa ba. Wannan kuskure ne. A yi amfani da wata kalma saboda ba da labarin Allah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce babu laifi. A ɗauki wata kalma wacce ba ta Alƙur'ani ba ta hadisin manzon Allah a sa ta cikin sunayen Allah da kuma siffofin Allah, nan ne ya zama haramun. Allah shi samun gane. Amma in za ka yi bayani, kamar misali Bahaushe wanda bai san abin da ake ce ma Allahu ba, dan ka ce masa Ubangiji kana ƙoƙarin bayani gare shi a harshen da zai fahimta, wannan ba laifi ba ne. Ko Bature ka kira Allah da God, God, haka ne ko? Kaga kalma ta God ba ta cikin sunayen Allah. Don a ka'ida ta Ahlus Sunna, duka wata kalmar da babu ita a Alƙur'ani, babu ita a hadisin manzon Allah, to karka yadda ka maishe ta suna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ko da littafi zaka rubuta inda hali kuma a kowane yare ne, idan jama'an suna fahimtar abin da ake ce ma Allahu, to karka ɗauko wata kalma ka sanya a madadin Allahu ɗin nan, saboda shi Allah ya faɗa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, Ku kira shi da waɗannan sunayen da ya kira kansa da su. Ba daidai ba ne wani ya kira Allah da wani sunan da Allah bai kira kansa da shi ba. Wannan bayani yana cikin Bada'i'ul Fawaid, mujallal na farko, shafi na 162. Ibn al-Qayyim ya ce amma ta wajen bayani, idan zaka ba da labari ne game da Allah, kana iya amfani da kowace kalma wacce za ta siffanta Allah nan, ta yi bayanin Allah nan tabaraka wa ta'ala ga wanda kake bayani da shi don ya fahimta. Akwai wani malami da ake kiransa Abul Qasim Ismail bin Muhammad Al-Usbuhani, wanda ake masa laƙabi Qawwamus Sunna, rahimahullahu ta'ala. Yana cikin manyan malaman sunna. Ya rasu hijira na shekara 535, a shekarunsa 900 yanzu saura uku kawai ya cika shekara 900 da mutuwa. Yana da littafi da ake kiransa Al-Hujja, mujallar na farko, shafi na 93, yana cewa fa bayyana muradallahi ta'ala fi ma akhbara an nafsihi wa bayyana anna nafsahu qadimun ghayra fanin. Allah ya yi bayani cewa ransa da ɗaɗɗe ne, mai dawwama ne, sannan kuma ba zai ƙare ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana da rai, nafsu, wanda bayaninsa zai taho insha Allah. Amma rai na Allah baya kama da rai na halittun Allah. Don haka shi ne ake nufi da laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato idan Allah ya kira kansa da wata kalma a cikin Alƙur'ani, kar ka musanta wannan kalma ka jingina ta ga Allah, amma kuma kar ka kamanta wannan kalma da wata halitta ta Allah. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Hakanan al-Imam al-Baihaqi yana da littafi da ake kira al-I'tiqad, shafi na 68. Shi ma a littafin nasa yayi amfani da kalma ta al-qadim, yana cewa al-qadim huwa al-mawjud lam yazal wa hadhihi sifatun yastahiquha bi zatihi. Malaman sunna da yawa sun yi amfani da wannan kalma ta al-qadim ta wajen wato yin bayani game da Allah, ta wajen ba da labarin Allah, amma ba su yi amfani da kalma ta alƙadim ta wajen sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ba. A inda kalma ta alƙadim ta zo wuri guda ne, ta zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka shiga masallaci ana son ka yi addu'a: Al'a'uzu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Wannan ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam an-Nawawi, in ka duba littafin sa al-Azkar, ya kawo hadisin nan, ya ce hadisin ya inganta, yana cewa hadisin hasanun, rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyidin. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud na Muhammad Nasiruddin al-Albani, hadisi na 441. Yana da kyau in zaka shiga masallaci sai kai wannan addu'a. Wannan addu'a ta tabbata daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam: A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ina neman tsari da Allah mai girma, ina tawassuli wato da darajan fuskansa mai karimci, wa sultanihi al-qadim, da kuma ikon Allah da dadde, min ash-shaytanir rajim, game da wato sharri na shaitan la'antacce. Kaga kenan an samu kalma ta alqadim a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana jingina ta ga Allah, amma ta wace fuska? Ta nan ne aka samu sabanin fahimtar malamai. Ba a jingina kalmar ga Allah kai tsaye ba, aka ce wa sultanihil qadim. Ina neman tsarin wato Allah subhanahu wata'ala ta tawassuli da ikonsa da dadde. Ikon Allah da dadde, ba a ce Allah ne da dadde ba, ikon nasa aka ce da dadde. Kaga akwai bambanci. Maimakon a ce Allah alqadimu ne, sai aka ce sultanuhu alqadim. Ikon Allah shine da dadde, ba a jingina kalmar alqidamu ga Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan addu'a ana yin ta idan za a shiga masallaci. Akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i da al-Imam Ibn Majah wa gairuhum, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza dakhala ahadukumul masjid Idan ɗayan ku zai shiga masallaci, riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Amma a Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah aka ce falyusallim ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum zai shiga masallaci yayi salati ga Annabi Muhammad. Idan zaka shiga masallaci kayi salati ga manzon Allah. Amma lafazin kayi salati ga manzon Allah bai zo cikin riwaya ta al-Imam Muslim ba, kuma lafazin ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma liyaqul, sannan mutum ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah ina roƙonka falalarka. Wa idza kharaja, lokacin da zaka fita daga masallaci, falyusallim ala nabi, sai mutum yayi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yayi salati ga manzon Allah. Wal yaqul, sannan mutum ya ce Allahumma a'izni minash shaitanir rajim. Wata riwayar aka ce sai mutum ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlika. Kana iya maimaita addu'an da kai lokacin shiga, ko kuwa ka canza da Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim, ko kuwa Allahumma a'izni minash shaitanir rajim. Rawa hadhihi ziyada Ibn Majah wa Ibn Khuzaima wa Abu Hatim Ibn Hibban fi sahihaihima. Haka nan ya taho cikin kitabu Ibn Sunni yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-masjid hamidallahi ta'ala, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga masallaci yana gode ma Allah sai ya ce alhamdulillah, wa samma yayi bismillah, wa qala sai ya ce Allahumma ighfirli waftah li abwaab rahmatika. Wa idza kharaja, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita daga masallaci, qala misla zalika, sai ya faɗi irin abin da ya faɗa lokacin da zai shiga. Wa qala, sannan sai ya ce Allahumma ftah li abwaab rahmatika. Kaga nan an samu kalma ta alqadim a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana jingina ta ga Allah, amma kuma ba a jingina kalmar ga Allah kai tsaye ba. An siffanta sultanullahi bil qidami, an siffanta ikon Allah da cewa da ɗaɗɗe ne, wa sultanihi alqadim, ina neman tsari wato da ikon Allah da ɗaɗɗe, ba a ce ina neman tsari da Allah da ɗaɗɗe ba. A maimakon a faɗi haka sai aka samu huwal awwalu, Allah shine na farko. Don haka kalmar Allah shine na farko ya ɗauke buƙatar a san cewa Allah ya daɗe ko bai daɗe ba. Don in aka ce shine na farko, kaga magana ta ƙare, ka san cewa Allah ya daɗe. Amma a jingina daɗewar ga Allah kuskure ne, saboda kalmar alƙidamu ba ta cikin sunayen Allah. To cewa ikon Allah da daɗe ne, wannan shi ya kawo wato mushkila wajen malaman sunna, inda mafasaru lafza alqadim ankaru tasmiyat Allah azza wa jalla bihi. Duk da cewa malaman sunna sun yadda babu kalma ta alqidamu daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wato a ce alqadim, amma ana jingina ikon Allah, ana jingina ikon Allah da cewa alqadim da dadde ne. Kenan zaka ce ikon Allah da dadde ne, tunda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duka malaman sunna sun yarda ba za ka saka alqadim cikin sunayen Allah maɗaukaki ba. Dalili, lam ya'ti bihi nassu, saboda ba a samu nassi akai ba kamar yadda muka faɗa. Wa asma'ullahi tawqifiyya. Wa saniyan anna hadhihi al-lafza tahtamilu ma'anan ghayru sahihin. Me yasa malamai suke cewa ba za a jingina kalma ta alqidamu ga Allah subhanahu wa ta'ala ba? Saboda ita wannan kalma ta ɗauki ma'ana mara kyau. Akwai ma'ana mai kyau, akwai ma'ana mara kyau. Wannan shi zai sa ka gane littafan tauhidi da muka dinga karantawa da dama aqida ce ta al-ash'ariyya. Ana jingina alqidamu wal baqa'u ga Allah subhanahu wata'ala, ana cewa wajibun lillahi, ko alqidamu wajibun lillahi ta'ala ba kuskure ba ne ta wajen ba da labarin Allah subhanahu wata'ala. Amma alqadim sashi cikin sunayen Allah Maɗaukaki kuskure ne. Dalili, saboda baya cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, kuma kalmar alƙidamu tana da ma'ana mara kyau, tana ɗaukan ma'ana mai kyau, tana ɗaukan ma'ana mara kyau. In aka ce daɗaɗɗe, kalma ce wadda malaman sunna suke cewa ta ƙunshi ma'ana mara kyau. Kamar misali Ibnu Hazmi al-Andalusi, Allah Maɗaukaki masa rahma.
Ya yi magana a kai. Daga cikin fitattun malamai na wannan zamani akwai Sheikh Sifrul Hawali, ya yi sharha na al-Aqidatu Tahawiyya, yana cewa wa amma idkhalul qadim fi asma'illahi ta'ala, shigar da daɗaɗɗe cikin sunayen Allah, fa huwa al-mashhur inda aksari ahli al-kalam. Galibi philosophers su suke amfani da wannan kalma. Wa qad ankara zalika kasirun min as-salaf wal khalaf. Malaman sunna da yawa sun kyamaci a jingina wannan kalma ga Allah. Yace minhum Ibnu Hazmi, daga cikinsu akwai Ibnu Hazmi al-Andalusi. Wala raiba annahu idza kana musta'milan fi nafsi at-taqaddum fa inna ma taqaddama ala al-hawadisi kullaha fa huwa ahaqqu bit-taqaddum min ghayrihi, lakinna asma' Allah ta'ala hiya al-asma'ul husna allati tadullu ala khususi ma yumdahu bihi. Sunayen Allah dukkan su babu wata kalma mara kyau, babu wata kalma mai ɗaukan ma'ana mara kyau. Don haka a kalma ta alƙadim tana ɗaukan ma'ana mara kyau, bai kamata a sa ta cikin sunayen Allah ba, bare kuma sunayen Allah ittifaqan malamai sun ce babu wanda ke da iya wato kirkiro wata suna ya jingina ga Allah, sai dai ya ɗauko sunan daga Alkur'ani ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya jingina ilmullahi bil qidami, wato shi kansa Allah ba za ka ce mar daɗaɗɗe ba, amma tunda an samu hadisi yana cewa wa sultanihil qadim, ina neman tsari da ikon Allah da daɗaɗɗe, kaga kenan kana iya amfani da wata siffa ta Allah ka jingina ta da kalma ta alqidamu. Kamar misali, ilimin Allah da daɗaɗɗe ne, ɗaukakar Allah da daɗaɗɗiya ce, ikon Allah da ɗaɗɗe ne, amma shi kansa Allah ba za ka ce mai daɗaɗɗe ba, saboda babu wannan cikin sunayen shi. Ka duba al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai babin da ake kira al-imanu bil qadar, shafi na 20, zaka ga bayani. Yana cewa innal imana bil qadari ala darajatayn, yana magana akan iman ilimin Allah da ɗaɗɗe ne, sai yake magana akan matsala ta kaddara, yace ita kaddara tana da martaba kashi biyu, wa anna kullu minhuma tatabammanu shay'ain. Fa darajatul ula al iman bi anna Allah ta'ala alimun bil khalqi. Kaddara tana da martaba biyu. Martaba ta farko, ka yarda Allah ya san halittu, ya san komi, ya san mutane, wa hum amiluna bi ilmihi al-qadim. In ka duba al-aqidatul wasitiyya, Sheikhul Islam da kansa, wato Allah ya san kowa, duka mutanen da ke duniya Allah ya san da su. Sannan mutane suna aiki ne gwargwadon ilimin Allah da ɗanɗan nan. Ashe kaga ana iya jingina kalmar daɗewa ga wata siffa ta Allah, amma ba za a jingina kalmar daɗewa ga shi kansa Allah ba. Sheikhul Islam ya ce alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abadan wa alima jami'a ahwalihim min at-ta'ati wal ma'asi. Allah ya san duka ayyukan da 'yan adam za su yi, da ɗan ƙwarai da ɗan banza, wal arzaki wal ajal, wanda za a bashi arziki da wanda za a talauta, da wanda zai mutu yau da wanda za a haifa gobe, duka Allah ya sani. Sheikhul Islam ya ce sun makataba Allahu fi lauhil mahfuz, sannan Allah ya rubuta a cikin lauhil mahfuz maqadirar khalq, wato kimar halitta din. Allah ya faɗa zai baka arziki, misali a ce miliyan 1000 a tsawon rayuwanka, amma ga yanda za a karkasa. Wannan shi ake cewa taqdirun maqadir. An karkasa, za ka samu 1,000 ranar kaza, 100,000 ranar kaza, miliyan kaza ranar kaza, har zuwa ƙarshen abin da Allah ya rubuta zai baka. Shekul Islam ya ce fa awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, abu na farko wanda Allah ya halitta shine alqalami daga cikin halittunsa tabaraka wa ta'ala. Qala lahu, lokacin da Allah ya halicci wannan alqalami sai ya ce ma alqalamin uktub, kayi rubutu. Qala, sai ya ce ma aktubu, me zan rubuta? Qala, sai Allah ya ce uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama, ka rubuta duk abin da zai tabbata. In aka ce zai tabbata kenan abin da zai auku a duniya har zuwa ranar alkiyama. Sai ya ce fama asabal insan, abin da ya samu ɗan adam, lam yakun li yukhti'ahu, wannan abin dama can ba zai kuskure shi ba. Wa ma akhta'ahu, abin da ya kuskure ɗan adam, lam yakun li yusibahu, dama can ba zai same shi ba. Jaffatil aqlam, alqalumman da aka rubuta lauhil mahfuz ɗin nan sun riga sun bushe.
Wa tuwiyatu suhuf, kuma an naɗa warkokin, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa a cikin Alqur'an: alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi, inna dhalika fi kitabin, inna dhalika 'ala Allah yasir. Kar kai mamaki don an ce Allah ya rubuta komi. Allah ya ce abu ne mai sauƙi gare shi. A wata ayar ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika 'ala Allah yasir. Wa hadha at-taqdiru tabi'u li ilmihi subhanahu. Wannan kaddarawan da ake, wato kimar da ake saukarwa na kaddaran Allah ga bayin Allah, tabi'un li ilmihi, yana bin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu fi mawadi'i jumlatan wa tafsila. Faqad kataba fi lawhil mahfuz ma sha'a. Allah ya rubuta duk abin da yayi nufi a cikin lawhil mahfuz. Wa idza khalaqa jasadal janin, idan ya halicci jikin jinjiri a cikin mahaifiyarsa, wa qabla nafhi ruhi fihi, tun kafin abu sarai, sannan sai Allah ya turo masa mala'ika, ba asa ilaihi malakan fa yu'maru bi arba'i kalimatin fa yuqalu lahu uktub rizqahu wa ajalahu wa amalahu wa shaqiyyun am sa'idun. Mala'ika ya rubuta arzikin da mutum zai samu idan ya zo duniya, ajalinsa, yawan shekarun da zai yi a duniya, aikinsa wanda zai yi a duniya, a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, wani hau zalika. Fa hadha taqdir qad kana yunkiruhu gulatul qadariyya qadiman. Shaykhul Islam ya ce to a zamanin da akwai waɗanda su ake kiransu alqadariyya, masu musanta kaddara, suka ce ba su yadda ba. Wa munkiruhu al-yawm qalil. Shaykhul Islam ya ce masu musanta wannan yanzu ba su da yawa a zamanin sa kenan. Saniyan, na biyu game da al'amari na kaddara, anna Allah kataba zalika kullahu, Allah ya rubuta, wa sajjalahu fi lawhil mahfuz, Allah ya zana a wannan allo. Fama alima Allah kaunahu wa wuqu'ahu min maqadir al-khalaiq wa asnaf al-mawjudati wa ma yatba'u zalika min al-ahwali wal awsaf wal af'al wa daqiq al-umur wa haliliha wa jaliliha, qad amara al-qalamu bi kitabatihi. Allah ya umarci wannan alƙalami ya rubuta duk abin da Allah ya nufin zai halitta, manya da ƙanana, kamar yadda manzon Allah ya faɗa: qaddara Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'alal ma. Allah ya kaddara halittansa tun kafin ya halicci samai da ƙasa, sauran shekara 50,000 aka gama komi. Don haka wannan ita ce fahimtar Shekul Islam, yana cewa abu na farko da Allah ya halitta shine alƙalami. Amma almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana da fahimtar abu na farko da Allah ya halitta shine al'arshi. In ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ake kira An-Nuniyya, yana cewa wan nasu mukhtalifuna fil qalami allazi kutiba al-qada'u bihi min ad-dayyani, hal kana qabla al-arshi aw huwa ba'dahu, qawlani inda Abi al-Ala al-Hamdani, wal haqqu anna al-arsha qablu li'annahu waqt al-kitabati kana za arkani, wa kitabatu al-qalam al-sharif ta'aqqabat ijadahu min ghairi fadl zamani. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana da fahimtar al'arshi shine abu na farko da Allah ya halitta kafin wannan alƙalamin. Yace saboda ai kafin a halicci alƙalamin ai akwai al'arshin Allah subhanahu wataala, saboda hadisin manzon Allah da yake cewa qaddara Allahu maqadiral khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'alal ma'i. Fahimtar ƙarshen hadisin, al'arshin Allah ya kasance yana kan ruwa, wato ana nufin kenan tun ma ba a halicci wannan alƙalamin da aka rubuta lauhin mahfuz ba. Kuma Ibn al-Usaymin yana da fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake musu rahama. In ka duba Majmu'u Fatawa wa Rasail Sheikh Ibn al-Uthaymin, yana mujallar na farko, shafi na 62 zuwa 63, yana cewa awwalu ma khalaqa Allahu min al-ashiya'i al-ma'luma lana huwa al-arsh. Abu na farko daga cikin abubuwan da muka sani, don akwai abubuwan da Allah ya halitta waɗanda ba mu sani ba, amma halittun da muka sani, na farkon halitta wato daga cikinsu shine al'arshi. Kaga Ibn al-Uthaymin yana da fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wastawa alaihi ba'da khalqi samawati kama qala ta'ala wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Amma game da wannan alƙalami, falaysa fil hadisi dalilun ala anna alqalama awwala shay'in khuliqa. Ibn al-Uthaymin ya ce babu hujjar da take nuna cewa alƙalamin na shine abu na farko. Bal ma'anar hadis annahu fi hini khalqil qalam amarahu Allah bil kitaba fakataba maqadir kulli shay. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fa huwa ka ghairihi min al-bashar. Ibn al-Uthaymin yana martani ga waɗanda suke cewa abu na farko da aka halitta shine hasken Annabi Muhammad. Wannan maganar ba ta da asali. Ibn al-Uthaymin ya ce ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin mutane. Khuliqa min ma'i abihi Abdullah bin Abdul Muttalib, haihuwansa aka yi, walam yatamayyaz alal bashar min haisul khilqa, ta wajen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambanta da sauran mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kama da sauran mutane ta wajen halittar shi, kama kala an nafsihi, yanda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana cewa innama ana basharun mislukum ansa kama tansauna fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne kamar ku, inji manzon Allah, ni mutum ne kaman ku. Shi da kansa ya faɗa ya ce ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, idan na manta ku tunatar da ni. Ibn al-Uthaymin ya ce fa huwa alaihi salatu wassalam, don haka shi manzon Allah tunda an ce mutum ne, yajza'u yakan razana, wa ya'tish yakan ji kishi, wa yaju'u yakan samu yunwa, wa yabrudu yakan samu sanyi, wa yusibuhu al-harru zafi ya same shi, wa yamrad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi rashin lafiya, wa yamutu kuma har ma mutuwa tana samun shi. Fa kullu shay'in ya'tari al-bashariyya min haythu at-tabi'ati al-bashariyya fa innahu ya'tari. Duk abin da ke iya samun dan adam ta wajen halittansa to yana iya samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lakinnahu yatamayyazu bi annahu yuha ilai. Ta ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da sauran mutane? Ya bambanta da mu saboda Allah ya masa wahayi, wa annahu ahlun lirrisala. Allah ya faɗa Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu a suratul An'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su manzanci. Amma man yaqulu bi annahu awwalal khalq, wanda ke cewa Annabi shine halittan farko, idan mutum ya faɗi haka, Ibn al-Uthaymin ya ce fa talibhu bi dalilin sahihin ala kalamihi. Da zaran ya ce Annabi shine halittan farko, sai ka ce ba ni hujja, hujjan hadisi ingantacce, wa waddih lahu, sannan ka gaya masa cewa hadisin da ake dogara da shi, akwai wani hadisi da ake cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabirun. Abu na farko da Allah ya halitta shine hasken annabinka ya kai Jabir. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Jabir. Wannan hadisi hadisun makzubun, malaman sunna sun ce hadisin nan ƙarya ne ƙarara, babu ko shakka. La tahillu riwayatuhu, ba da labarin hadisin ma haramun ne, sai dai in zaka ba da shi a matsayin hujja. Wa huwa munaqidun lil hadisi sahih, saboda ya saba ma wancan hadisi da muka karanta, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, abu na farko da Allah ya halitta shine alqalam. Har ma ta kai ga wasu ko da kiran sallah suka yi sai su ce assalatu wassalamu alayka ya awwala khalqillah, tsira da aminci su tabbata gare ka ya kai farkon halittun Allah. Kaga kenan wannan kuskure ne, ya saba ma ayar Alqur'ani, ya saba ma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ke cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Wa yus'alu yawmal qiyama, za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa tambaya a filin hisabi, sai an masa tambaya kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 109, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu maza ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Kaga manzon Allah yana cikin manzannin Allah waɗanda za a musu tambaya a ranar alqiyama. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce masa qul innama ana basharun mislukum yuha ilai a suratul Kahfi. Sannan kuma Allah yana cewa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, kace tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji na, ai ban kasance ba face mutum sannan dan sako na Allah subhanahu wataala. Nan ya kamata mu takaita karatunmu da kuma bayani akan babi na farko na littafin Matnul Aqidati Tahawiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا.